Wannan dole ka musu adalci, tunda kai ma kana so a maka adalci. Idan baka yi adalci ba, rashin yin adalcin zai iya lalata iliminka, ya lalata niyyarka. Malaki hadha ad-dabit mukmilun lid-dabit as-sabiq. Malaki wannan gaba da mutuna yanzu, malaki ciko ne na dabit da ke baya. Wal farqu bainahuma imma annahu daqiq. Malaki bambanci da ke tsakanin su, ko dai ka ce dan kankani ne, bambancin dan kankani, mild ne. An gane? Eh, mild, dan kankani ne kawai, negligible. Wa imma annahu ma'adum, ko ka ce ma babu ma bambanci. An gane? Ka ce babu ma bambanci, ko ka ce dan kankani ne bambanci, ko ce kuma a bambancin ma babu ma. Walakin at-tafriq min babi ziyadati al-idah. Ma ce amma kuma sai idan muka ce akwai dan bambanci kaɗan tsakanin su ma, bai wuce wani abu ne na ƙarin haske akan karatun baya ba. Za mu sake samu wani ƙarin haske akan karatun baya. Min al-asas allati qama alaiha din islam. Malai tana daga cikin ginshiƙai, al-asas tushe, ginshiki da addinin musulunci ya tsaya akan shi gaba ɗaya ɗungurungun, al'adil, adalci ne. Addinin musulunci ya gine gaba ɗayansa akan adalci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana karɓe mulki a hannun shugaba musulmi mara adalci ya ba wanda ba musulmi zai adalci. Eh, shi musulunci abin da yake so shine kawai al'adlu, a samu adalci a cikin al'umma. Shari'o'in addinin musulunci gaba ɗayansu Allah ya saukar da su don tabbatar da adalci a doron ƙasa. Kada a keta alfarmar wani, kada a keta haddin wani, kada a ci wani mutunci, kada a yi duk dan saboda a tabbatar da adalci ne. Kuma himaya ne, kariya ne gare ka kai din. Sai sa Allah ya ce lakum fil qisasi hayat. A cikin qisasi da za a dinga yi na adalci, an-nafsu bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas ɗin nan, to akwai rayuwa ne a ciki. Idan aka cire min haƙuri za a cire maka, in ka cire min kunne za a cire maka. To yanzu ba ma kai da zan cire ka, ni ma na samu kariya, dan in ina targeting cire na haka, ni ma na wannan na targeting cire nawa. Amma idan aka ce za a cire min, to ni ma sai haƙura da cire wani, wani ma sai haƙura da cire nawa. Da haka rayuwa ce Allah sarki ya ba mu mai inganci cikin ta. Malaki ce alladhi huwa yata'un nasu huquqihim ghayr manqusa, shine ka ba wa mutane haƙƙin su daidai ba tare da an rage wani abu a cikin haƙƙin su ba. Nan kaga sai ce yata'un nas, annas yaktalif, mutane sun bambanta. Kowa zaka bashi haƙƙinsa ne gwargwadon abin da Allah ya tsara ka bashi, bi ghairi naqsin, ba tare da tauye masa haƙƙi ba. An gane? Abin nan, Fadlullahi Aljilani, mai littafin Fadlullahi Samad, sharhin Adabul Mufrad, yake cewa na daga cikin al'adilu, adalci da yake kan ɗa baina abawaihi, tsakanin iyayensa, shine ya ba wa babansa ɗaya, ya ba mamarsa guda uku. Wannan adalci ne. E, ya ce walakinnahu sa'abun, ya ce sai yana da wahala. E, idan kai babanka sai ku fara samun matsala da shi. Ka ba zo ka ba mamarka 15, sai ka ba babanka 500, ka kai multiply nashi by 3 ba? To zai na ganin to ita me take yi? Ana ciyar da ita, a mata komai, kuma sannan a ninka kuɗi a bata, shi a bashi kaɗan bayan shi yake cefa ne. To shi yasa yake cewa idan zaka irin wannan kyautar, dan kar ka samu matsala da mahaifinka, sai ka ba nan mamarka ɗin, na babanka ka bashi a gaban mamarka. An gane sannan? Amma kuma fa idan ka tashi ba ta, kar ka ba ta a gaban shi, amma ya fahimci fifikon da Allah ya ce ka yin za ka yi. Sai ka ce mama nakin ki bari sai mun shiga ɗaki. Me yasa ba a bashi a gaban, me yasa ba a bata a gaban shi ba? Ya san za a yi wani abu na fifiko ba? In dai 500, 500 ne, ai kawai zai bayar, ai ba wani tsorayi. Amma da ya ce baba ga wannan 500 ɗin, ko za a ɗan siya ruwa? Sai mama ke kuma naki bai sai mun shiga ɗaki zan baki. Yanzu kaga baka bayar a gaban shi, balantana zama fitina. Tunanin shine mai yiwa 500 ɗin zaka bayar, mai yiwa 1000 zaka bayar. An gane wasan na ai ƙazantar da bai gani ba ya tsafta ce ai. Yawwa.
Amma na san duk abin da za ka ba wa wani a gidan zai tafi abinci za a siya.
Eh mana.
Maman kuma za ta sa a jikin.
Addinin musulunci a cikin su ya fi shan wahala akan ka kai? Ba magana yanzu, ba magana riƙe gida ake ba. Shi maganan baba zai siya abinci, zai siya, zai siya, wannan wani abu ne wanda sai bayi da shi ne zo kanka.
Amma kyautata musu kuma, ko suna da shi ko ba su da suna yi, dole ne akan ka yi. Shi ciyar da gidan babanka ba ɗora maka ba sai lokacin da bai da shi. Yauwa. Sawa'un kanat huquqan madiyya, malaka cewa ko dai wayannan haƙoƙin zamanto maddi kenan, wadda mamsusa, wadda zaka yi taɓa su, za a iya gani a taɓa, shine maddiya, aw huquqan ma'anawiyya, ko kuma haƙoƙi na ma'ana wadda su kuma kawai suna nan ne ba a taɓa su. Kamar misali, so kaga huquq ne maddi, ma'anawi kai, so ba ka so ka taɓa ba, amma ka ɗauka ka bayar as-sadaqa ko as-sila ka bayar, wannan huquq ne maddi, za a gani za a taɓa. Ka siyo abinci ka basu, ka siyo tufafi ka basu, wannan kaga haƙoƙi ne wanda ana gani ana taɓawa. So ƙauna, ƙiyayya, wannan haƙoƙi ne ma'anawi wadda ba a ganin su, ba a taɓawa. An gane? Kamar yadda Allah yake cewa innamal mushrikuna najisun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim. Sai Allah ya ce mushrikai najasa ne. Kaga najisa ce ma'anawi tunda ba za ka gani ka taɓa ba ko? Yawwa. Amma yanzu gunki da Allah yake cewa fa innahu rijisun, rijis, kaga shi najis, kaga shi kana gani kana taɓawa, maddi ce ko hissi. Yaqulu Allahu azza wa jal, Allah ya ce wa idza qultum, Allah ya ce idan kuka tashi za ku yi magana, in za ku faɗi abu, fa'adilu. Allah sai kawo fa'ul amri. Allah ya ce to fa ku tabbatar da kun yi adalci, ku yi adalci walau kana za qurba. Allah ya ce ko da kuwa ga makusancin ku ne kuma sa adalci. Wa bi ahdillahi aufu. Allah ya ce to alƙawarin Allah kuma ku cika. Alƙawarruka da ke tsakaninmu da Allah duk mu cika. Daga ciki shine ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha. Kaga mun yi alƙawari ne ai. Wannan tsakaninmu da Allah ne, alƙawari muka yi. To alƙawarin da ke tsakaninmu da Allah mu cika. Sallah, ka yadda zaka Allah sallah biyar, alƙawarin to ka cika. Wa bi ahdillahi awfu, alƙawarin Allah ku cika. Zalikum wasakum bihi. Wannan fa wancan zalikum a can aka ce zalikum, kaga dan ta'zimin sha'an, ba ce zalika wasakum bihi ba, ko hadha wasakum bi, zalikum wasakum, wancan shine fa abin da ake muku wasici da shi, la'allakum tadhakkarun, dan ku zamanto masu wa'aztuwa. Kaga anan sai aka kawo la'allakum tadhakkarun, dan ku zamanto masu wa'aztuwa, saboda idan kai ma kana so a ma adalci, to ka wa'aztu, kai ma ka wani adalci, ko wa'aztu da wannan. Wa yaqulu subhanahu wata'ala, Allah sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku da kuka imani, kunu qawwamina, ku zamanto tsaye kuke kyam, lillahi, game da Allah, shuhada bil qist, masu ba da shaida ta adalci. Al qist shine al adl, shaida ta adalci, in za ku faɗa ku faɗi gaskiya. Shi yasa Ali Sheikh a cikin Fiqhul Muyassar da kuma fatawarsa yake cewa akwai mutanen da musulunci ya hana a karɓi shaida su akan ƴan uwansu. Daga ciki yake cewa shahadatu zawjatu ala zawjiha, shaidan mace akan mijinta. Amma akwai lokacin da ana iya bayar da ɗan dama, wani lokaci akan iya bayar da dama miji ya shaida akan matarsa. Idan namiji yana tsaye tsaye yake ƙyam, mai tsoron Allah ne, idan matar shi ta yi abu yana iya faɗa cewa ta yi. To tsoron Allah shi ya fi, kuma zuciyar shi tana da ƙarfi. Amma ita matan nan fa kuma yana ganin ko bayan ya rasa ta ma zai iya yin wani aure ai, ba matsala, ga wasu matan nan da yawa ai. Amma ita mace tausayinta zai hana, yana da matuƙar wahala ga ta faɗa abin da ta san sanadiyan wannan za ta yi rasa mijinta. An gane? Ba za ta iya ba. Shi yasa ma malamai suka yi kusan ittifaƙi cewa a mace a babu mutuwa, mace mijinta ya mutu, ɗanta ya mutu, ta fi jin zafin mutuwan mijinta akan mutuwan ɗanta. Sosai fa, nesa ba kusa ma. Ta fi jin zafin mutuwan mijinta akan mutuwan ɗanta. Eh? Eh, to kaga duk matar da take za ta fi jin zafin mutuwarka akan sama da kowa. Ta fi jin zafin mutuwarka akan babanta, akan mamarta, akan kowanta. Irin wannan ce za ta ba da shaida a kashe ka? Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu.
Allah ya ce kada ƙiyayyar da kuke wa mutane ya kai ku zuwa ga ku ƙi musu adalci in za ku yi magana. I'dilu, ku yi adalci in ji Allah, huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce wannan shi yafi kusa da kiyaye dokar Allah. Nan kaga malaman tafsiri suka ce sai Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu lil khashiya ba. A'a, saboda shi ka yi abu daidai yanda aka saka, yanda ake so, ai kiyaye dokar Allah ne. Yana daga cikin yana yi bari na bari. Sai Allah ya ce wannan aqrabu littaqwa, yafi kusa da kiyaye dokar Allah. Wattaqullaha, Allah ya ce ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, lalle Allah mai sarki khabirun, mai ba ku labari ne, gwani ne, masani ne, bima ta'malun, game da abin da ku kasance kuna aikatawa, duk Allah ya sani. Albaidawi yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ƙiyayyar da kuke wa wasu mutane ya kwashe ku zuwa ga ala Allah ta'adilu, ya zama ba za ku musu adalci ba. Adahu bi ala, ya ce sai magana sai ta ta'addi da ala, ka gani ala yawa litadammunhu ma'ana alhamdu. Wannan yana nuna maka cewa ɗaukan abin ne fa ake so ka ɗauka, ɗauka ne a kanka. Wal ma'ana shine la yahmilannakum shiddati ghadab bughdikum, kada tsananin ƙira ku ya ɗauke ku zuwa ga lil mushrikin, ga arna, kada tsananin ƙira ku ya ɗauke ku ya kai ku zuwa ga ala tarkil adl fihim, ya zama ba za ku wa mushrikai adalci ba. Kada wannan ya kwashe ka, kada wannan ya kai ka. Addinin musulunci ko arne ka masa adalci, eh fa wajibi ne ka masa adalci. Fata'taddu alaihi birtikabi ma la yahillu, wannan ya zama ka ƙetar iyaka, ka je ka aikata abin da bai halatta ka aikata masa ba, ba ka da dama, bai cancanta ka masa ba, ba daidai ba ne. Ka musulatin, kamar idan aka ji yaƙi ai gunduwa gunduwa da su, bayan ka kashe mutum, to me kuma amfanin gunduwa gunduwa da shi? Shi yasa Balarabe yake da karin magana ma cewa wai me amfanin dukan gawa bayan ta riga ta mutu? Eh, to ai kana dukan don ya ji zafi ai. Eh, amma wannan ka'idar da daga cikin malamai sun hada sun shure ta, saboda hadisin manzo Allah yake cewa kasru izamul mayyit ka kasrihi hayyan. Annabi ya ce karya kashin mamaci kamar karya shi yana da rai ne. An gane? Na? A wannan ba laifi, malamai sun ba da fatawa cewa babun at-ta'lim ne ai, karantarwa ne, masalih ana duba jalbul masalih ne, maslaha yanzu girmanta ake dubawa, wannan babu laifi. A yake cewa wa qadhfin, kada ku musu kazafi. Kaga wata yar ungozinta da dan suke ɗinta iya cinye ta zuciya ce kwartuwa kawai, karuwa kawai, a'a, kar ka mata kazafi. Wa qatl nisa'in, ba a so ka dinga kashe yaran su idan an ji yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana qatl nisa'i was sibyan, annabi ya hana. Wasibiyatun, annabi ya hana a kashe yara ƙanana. Wa naqdi ahadin, annabi ya ce in kun yi alƙawari da su to ku cika. In fa atimu ilaihim ahadahum ila, in kun yi alƙawari a cika alƙawari. Shi ya musulunci yana son cika alƙawari. Tashfiyan mimma fi qulubikum, dan ku huce da haushin da kuke ji a zuciyarku. Eh, dan ku samu hucewa na haushin su da kuke ji, yadda na kashe shi ma yadda na gunduwa gunduwa da shi ai ka huce ba. To Allah ya ce kada kai wannan saboda ka ƙetar iyakar Allah. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Bai dawo yake ce Allah ya ce ku yi adalci shi yafi kusa da kiyaye dokar Allah. Ay al-adl aqrabu littaqwa, shi adalcin shine mafi kusa da kiyaye dokar Allah. Idan ka zama adali sai a ce maka kai wannan gaskiya kana da taqwa. Saraha lahum bil amri bil adl, a nan Allah ya magana qarra cewa ko qarra Allah ya magana qarra cewa ayi adalci kawai. Allah bai wani shago sai ce a i'dilu huwa aqrabu littaqwa kawai, qarra Allah ya faɗa. Akwai ayoyin da malamai suke cewa ba su buƙatan ka faɗi cewa wani ma ya fassara maka su, baka wannan buƙatar ai. Kawai ka ji daman i'dilu, ku yi adalci, huwa shi wannan adalcin aqrabu ya fi kusa littaqwa ga kiyaye dokar Allah. Ba kake buƙatar sai ma dogon tafsiri a nan, abu ne a fili. Wa bayyana annahu bi makanin min at-taqwa ba'da ma nahahum al-jur. Wannan ya bayani cewa adalci wani abu ne mai girma a cikin harkar kiyaye dokar Allah. Idan ga mutum yana da adalci to alama ne cewa yana da kiyaye dokar Allah. A wannan fa ya biyo bayan Allah ya hana su kada su yi zalunci, aljur. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala, kada kiyayyen mutane kwashe ku ki musu adalci. Idan ba ka mutum adalci ai ka masa zalunci ne ai. Mutum bai abu kace yayi ai ka zalunce shi ai. To bayan hana su zalunci sai aka ce to ku yi adalci.
Bayan an kawar da zaluncin kar ku yi, aka to kamar ka ce kar a yi zalunci, an ce a yi adalci ne ai. To amma sai zama Allah ya kawar da abun wadda nafihu tasbitu ma adahu ne ai. Kore abu kana tabbatar da kishiyarsa ne ai ba? To amma Allah sai ƙara maimaitawa don ka gane girman abu. Yasa yake cewa wa bayyana annahu muqtadal hawa, wanda yake na maka cewa idan kana haka yana nuna cewa kana da son zuciya ne. Eh, son zuciyar kake bi kenan, ba abin da Allah ya saka ba. Wa idza kana hadha al-adilu ma al-kuffari, in ya zama wannan adalcin Allah ya ce ka wa kafirai wanda baka son su, ba sa ƙaunar ka, fa ma zannuka bil adli ma al-mu'minin, to ya kake ga dan Allah da adalci da ake so ka mu'minin, ya kake gani? In babu aula. Sheikh Sabin Taymiyya wai ce wa qala subhanahu, inda Allah yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Sai ce fanaha an yahmala almu'mina bughdahum lilkuffari. Allah ya hani kada musulmi mumini ya ɗebi ƙiyayyar da yake wa kafiri ya kai shi zuwa ga ala Allah ya adilu alaihim, ya zama ba za ka wa kafirai adalci ba. Kada ƙiyayyan nan ta kwashe ka yi musu adalci. Fa kaifa idza kana al-bughdu li fasiqin, to idan har kafiri an ce dan ƙiyayyar da kake masa kada ka ƙi masa adalci, to ya kake ga da ƙiyayyar da kuma kake fasiki? Musulmi ne mai sabo, musulmi ne mai laifi, musulmi ne mai kaza, ka san dole musulmi ne gashi fasiki, to kada wannan ƙiyayyar ta sa ka ƙi masa adalci bayan gashi kafiri ma an ce ka masa adalci. Aw mubtadi'un, ko dan bid'a, kada ka ƙi masa adalci, ka masa adalci. An gane? Muta'awwilun an ahli al-iman, malai ce wannan tawili ne ma ga masu imani fa. Wannan ana magana akan masu imani. Okay, aw mubtadi muta'awwil min ahli al-iman, ko kuma dan bid'a muta'awwil wanda yayi ta'awili min ahli al-iman, yana cikin masu imani. Za ku wanda abin da yake yana da tawilin wata aya ko na hadisi. Eh, barakallahu fik. Akwai wanda yana da wata aya ko na hadisi da yake wani abin sa. Misali zaka samu wani san Allah ya so ya hora shi gwargwadon laifinsa. Fa huwa aula an yajib alaihi Allah ya hamiluhu dhalika Allah ya adil ala almu'mini wa in kana zaliman lahu. Yace wannan fa huwa aula, shi yafi dacewa ma an yajib alaihi, ya zama wajibi akan shi mumini ya masa adalci. Allah ya hamiluhu dhalika ala Allah ya adil, kada wannan bid'a da yake yi ko fasikancin da yake kai ka zuwa ga ka ƙi masa adalci, ala Allah ya adil alal mu'mini, zama ba za ka mu dan wanka adalci ba, wa in kana zaliman lahu, ko da ya kasance kai din ya zalunce ka, to kada ka ƙi masa adalci, ka masa adalci. Wannan wajibi ne, dole ne, wajibi ne. Fa hadha mawdu'in azimin manfa'at fi ad-din wa dunya. Ma da ce wannan wani mawdu'i ne, wani gurbi ne mai girma, mai amfani a cikin harkokin duniya da ma addini. Ko a harkar duniya wallahi zaka na mutane adalci, wallahi Allah zai tarfa labarka albarka sosai fa. A harkokin zamantakewa kai na harkar duniya ma in zaka na mutane adalci, Allah zai sa wa rayuwarka albarka. Kwanan muke magana da wani magini, yace malam ka san me yasa wani baya rasa aiki? Nace masa a'a. Mai gidanmu? Nace a'a. Yace wallahi malam saboda zuzutun adalcinsa, zuzutun adalcinsa. Idan kuka yi da shi zai fara maka aiki ƙarfe 6, to 6 na ƙofar yanka ta same shi, ƙarfe 6 so yake ya fara aikin da ka sa shi. Ba wai 6 ta same shi a gidanka fa, a ya zama ya fara aikin ne, kuma ba zai tashi ba sai lokacin yayi. Idan abinka ya rage, wallahi yadda ya rage haka zai bar maka. Idan zai baka estimate yadda ya baka, in kuɗinka ya rage zai in ₦10 shi sai ya da maka da ita. Yace shi yasa Allah baya hana shi. Wanda suka sa burin sai sun tara, sai sun tara da zalunci, su kuma sai Allah yake hana su. Ka gani? Ba amfanin kaga al'adlu, kaga ya taimaka a duniya wa dini. Haka na ababin addini. Idan musulmi ya zama mai adalci, zaka sa ga wanda ba musulmi suna sha'awar mu'amala da shi. Me yasa kullum muke ta gujewa mutanen mu ne wai? Zaluncin mu ne ba? An ce a ka ɗauko, za ga mutum mai katon shago amma ya ɗauko wata Ngozi ya saka, wata Nkechi ya saka, wata arniya ya saka, wata waye ya saka. Saboda yana ganin cewa za ta fi masa adalci. Za ta fi ta fi mutanen mu kaman adalci adalci haka. Malai yake cewa fa inna shaytana muwakkilun bi bani adam. Shi shaytan an wakilta shi ga kowanne ɗan adam. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa hadisi cewa idan aka haifi yaro, shaytan zai wakilta masa ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya ce wannan kai zaka dinga rudar da shi, kada ka dinga sa shi na sabawa Allah. Wa huwa ya'ridu lil jami'i, yana bujirowa kowa kuma babu wani wanda ya kuɓuta daga sharrin shaytan, babu shi.
Idan dai Annabi Adam alaihi salam bai tsira ba, fa waswasa lahuma ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajarati illa an takuna malakan aw takuna bi khalin fadallahuma. Shi shedan ne ai bi gurur da rudin sa. To idan har Annabi Adam bai tsira ba, ka ga mun waye zai tsira? Babu. Da haka sai yake cewa shi shedan a kore shi yana wurin bijiro wa dan adam ne lil jami wa lil jami, yana bijiro kowa da kowa. Wala yuslim ahadin min mithli hadhihi al umur, babu wani wanda ya kuɓuta daga irin wani al'amuran fa ko shi waye. Da ma siwahuma min nau'i taqsima, ya ce ka ƙyale duk wani wanda ba su ma wanda suke da matsayi na kashi, aw ma'amurun, ko kuma wani abu na an ce su yi ba su yi ba, aw fi'il mahzur, ko kuma wani abin da aka ce kasi kuma suka aikata. Ma ce kamar ma irin wannan tukunna bijtihadin, wanda sun ƙi yin abin da aka ce su yi sun samu kashi a nan, ko sun ƙi barin abin da aka ce su bari. Ma ya ce saboda wani ijtihadi da suka yi, akwai wanda an ce ya bar abu ya ƙi bari, wani an ce ya yi yaƙi, amma yana wani ijtihadin sa da ya riƙe ya ƙi barin abin da aka ce bari, ko ya ƙi yin abin da aka ce din. Wani da abin da ya riƙe yayi eh mana. Shi yasa wani malami da ya rubutu akan at-tamassuku bis sunna, riƙo da sunnar ma'aiki sallallahu da ya zo yana sharhin hadisin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, ya ce amma duk da haka addinin musulunci yana da wata yalwar da idan aka samu mutum yana da wani ijtihadi a cikin addinin, ijtihadin nasa tsakanin shi da Allah iya abin da iya yi kenan, ya to fa innahu ma'zur, yana da uzuri gaban Allah, ba san zuciya a ciki, ba a gaya masa gaskiyar yaƙi ɗauka ba, ba a nuna mashi hanyar yaƙi bi ba, a'a iya abin da zai iya yi tsakanin shi Allah iya shi yake yi, to fa innahu ma'zur, yana da wani madogara da ya riƙe ai, yana da wani uzurin shi a gaban Allah. Wa in kana huwa al-haq, mala ce ko da ku ya kasance wani din gaskiya ne, kuma ko da ba gaskiyan ba ne fa kenan, shine maganar. Ba an gane? Qalibin Taymiyya, Ibn Taymiyya yake cewa wa man lam ya'dil fi khusumihi, duk wanda bai yi adalci ma abokin husumarsa, fi khusumihi, duk wanda bai yin adalci ma abokin husumarsa, an gane? Khusumihi, abokin husumarka ba za ka masa adalci ba. Ya faɗi magana kuma shi maka wancan satin muka ce in ya faɗi magana kai ka san ba haka yake nufi ba, kar ka ɗauke ta ka ce yadda kake nufi dan ka cutar da shi haka yake nufi, wannan ba kamar adalci ba. Ka batta a yadda kai ma zatanka wanne yake nufi. An gane? Misali, mutum ne zo ya same ka a ƙofar gida sai ya ce ma kai dala ubanka yana nan? Magana ta Allah ce, ubanka yana gida? Yanzu wannan wajihinta zagi ne ko ba zagi ba? Ba zagi ba ne ai. Ba zagi ba ne ai. Ubanka yana gida? Ai yanayin tahowar magana zaka duba. Amma ya hana ka abu kuna ta faɗa da sai hana ka sai ce kai ubanka na ce. Misali, yanzu wannan mene? A'a. To yanzu idan kuna magana da mutum sai ya zama ya faɗi irin maganar da kai ka san ba zagin yake nufi ba, to kar ka ɗaura masa ka maƙalƙala masa cewa dole dole zagin yake nufi, wannan baka masa adalci ba. An gane? Yawwa. Da haka wa manazi'ihi, abokin jayayyarka, wa yu'adhiruhum bil khata'i fil ijtihadi, ana so kuma ka dinga musu uzuri idan sun yi kuskure wajen ijtihadi. Mutum ne ya kuskure a babin ijtihadi, da ya kuskure to ka masa uzuri, saboda kai ma wataran tana zuwa kanka. Eh, kullu bani adama, kowa ne yana zuwa, kai ma tana zuwa kanka. Babu wani masumi, babu wani mutumin da Allah ya amintar da shi daga yin kuskure, imma diniyan wa imma dunyawiyan, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana sallah ya samu sahau. Akwai sallar da ya raka'a biyu ya sallama, har ya tashi zai shiga gida aka tunatar da shi. Akwai raka'a sallar da ya raka'a bai raka'a huɗu bai yi zaman tahiyya na tsakiya ba. Da ko mutum yana iya samun alkhata, yana samun kuskure a rayuwarsa. Kullu bani adama khata'una kada khata'una tawwabun. Kowa da haka idan kana ganin a wane yayi kuskure, bari ka riƙe masa wuta ka ta aibata shi da kuskurensa, to kai ma wata yana zuwa kanka. Idan ka kai masa nasiha a sirance, ka nuna masa barnar da illar kai da shi, to ka taimaka masa, ka taimaka kanka. Idan lokacin da naka ya fito fili, in kai ka masa asuru, ta ya zai mu'amalance ka? Asuru ko a bayyane? Asuru, tunda kana ka mai asuru ai. Amma lokacin da ya kuskure ka fito ka mai bambami, to kai ma zai dinga bibiyan naka ne.
Daga lokacin da tsautsayi ya sa kai ma Allah ya jarrabe ka ta faɗo kanka, to abin ba kyau. In ya tashi ramawa zai yi. Eh fa wajza'u sayyi'atin, eh kai ma baka mai adalci ba ne. To wanda ya zai ma adalci? Da haka baki cewa bil khata fi jahil bal ibtada bid'atan, ya kirkiro ta bid'a, wa ada man khalafa, yayi adawa da wanda ya saba masa, fiha, cikin wannan abin da yayi ijtihadi ya kuskure, au kaffarahu, ko ya kafirtar da shi ma, bid'a ta zama mukaffara ce, fa innahu huwa zalama nafsahu. To yanzu kai da ka yi masa uzuri a kuskuren da yayi, a ijtihadin da yayi sai yayi kuskure, ko ijtihadin da yayi ya zama dan bid'a, ko ijtihadin da yayi ya zama ta yayi wani ijtihadi ya aikata wani abin da ya zama bid'a ce mukaffara, to yanzu kai kanka zalunta. Kullum ana rigima da Ibn Taymiyyah akan ya ce idan mai yin maulidi shi karan kansa yin maulidin ai bid'a ne, yace amma ladan niyyar su na san annabi akan wannan Allah na iya ba su lada. Ka gaya min dan Allah, wannan ba adalci bane? Shi so wani abu ne ai ma'anawi a cikin zuciya, wani abu ne ma'anawi fil qalbi, a cikin zuciya ne. Idan yayi wannan wani abu ne daban, ya saba wa aikinsa shi kuma. Haka ne, man hamma bi hasanati, mutum ya yunkura zai yi wani abu misali sai bai yi ba, Allah zai ba shi ladan niyyarsa. To wannan Ibn Taymiyyah yayi yasa ya riƙe yayi ya faɗa wajen idan ya kalli abin duka yace har zuciya san da suke manzon Allah na ƙarya ne misali, san da suke na kaza, zai yi wa san kuma suna so da gaske din, amma sai dai garin ijtihadi su dabbaka soyayyar kuma sai suka yi kuskure, sai suka fada bid'a. Kuma ga karatun nan kuwa, kuma kai ma yana faruwa da kai, kana yin wani ijtihadi a babun wani abu sai ka kuskure, yana faruwa da kai, kana wani ijtihadi sai ka kuskure. Allah ya datar da mu. Wa ahlus sunnati wal ilm, Ibn Taymiyyah ce amma idan kai mai adalci, ka ɗauki kuskuren sa, ka yadda kuskure yayi, yayi bid'a kai da mukaffara, ka ɗauki kuskure yayi, bid'a ce mukaffara, amma ya da ijtihadi har iyaye sa iyaye ijtihadin sa kenan, sai ka masa uzuri, yace to yanzu kai ma ka rufa hanka asiri. Idan kuma ka ƙi masa, kai adawa da shi kan wannan da ijtihadin sa da ya kuskure, ce kai ka fi kowa zalunta kanka, dan ƙawata tana zuwa kanka. Wa ahlus sunnati wal ilm, ahlus sunna da mabota ilimi, wal iman, da masu imani, ya'lamuna al-haq wa yarhamuna al-khalqa, suna ƙoƙarin bin gaskiya, san gaskiya, suna aiki da ita, kuma suna ƙoƙarin yi wa bayin Allah rangwame, suna ƙoƙarin jin kan bayin Allah. Ba za ka zo ka makalkala mutum abu da dole dole wai sai abin ya hau kan shi ba dole, saboda wai aqidar ku daban, a tunanin ku daban, maza ku daban, a'a babu. Za ka masa adalci gwargwadon abu, tunda dole dai ka yarda alƙibla ɗaya kuke kallo kuke sallah, masallaci ɗaya ma me kuke sallah, annabin ku ɗaya, ƙur'anin ku ɗaya, kazan ku ɗaya. An gane? Ko da yayi kuskure, wani abu ne na ijtihadi, mutum zai yi kuskure, zai yi da dai. Ila an qala, har zuwa inda yake wallahi wallahu yuhibbul kalam bi ilmin wa adlin. Allah yana son magana da zaka yi ta da ilimi. Fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Allah yana son kuma magana ta adalci. Wa yakrahu al-kalamu bi jahlin. Allah yana kin a dinga magana da ba ta da kan gado, magana da kake ta ba ta da kan gado, ba ta da ta jahilci, ba ka da madogara. Abu kaza fa ka ce a haram ne, abu kaza fa ka ce bid'a ne, abu kaza fa ka ce kaza ne, abu kaza ka ce ba wanda ya taɓa faɗa. Hadari ne. A lokacin da kake ganin ba wanda ya faɗa, ko wani kuma ya faɗa. Eh, lokacin da aka faɗa kake ganin babu hadisi, kai me akwai hadisi amma zai yi bai inganta ba. Amma kace babu hadisi, yanzu har wanda bai inganta ma ka haɗa ka kore. An gane? Shine mun magana misali Ibn Jibrin. Da haka dole ya zama kana mutane adalci. Ahli sunna yana kyamar magana da jahilci. Wazum yana kyamar magana ta zalunci. Ba zai yi maka adalci ba, ba zai keta alfarmarka ba, ba zai tsaya yana magana yana sukan ka ba, ba zai yana magana faɗa maka, yana ƙoƙarin faɗa maka abin da ba ka so a faɗa maka ba. Ce yauwa kai ɗan bid'an nan me ma ɗazu ka ce? Misali ka ce kai ɗan bid'a me ma ɗazu ka ce? Abin da kake gani shi ya zama ɗan bid'a a kai, kai ma a lokaci yana ganin kai ma ka zama ɗan bid'a a kai. Yanzu misali, kai addinin musulunci na daɗi. Misali, kwanakin baya nake ganin wani ana tattauna da shi, ana cewa suna yin maulidi, an ce bid'a ce kaza kaza. Ya ce to ai a astaghfirullah, akan salatul fati. An ce salatul fati ai bid'a ce, manzo Allah bai yi ba kaza kaza. Ya ce to ai dai wannan ne, ai kowa ma dan bid'a ne. Ya ce su ahlus sunnan idan za a fara karatu ko lokaci za su ansa tambaya, ko mutum zai zaga ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ahlihi wa sahbihi wa man wala. Ba muna faɗa ba? Za ga ahlus sunna suna yi.
Eh, to shi wannan salatin kuma ina aka samu shi ma? In su sun kawo fati, to ga wannan suna ma mu kawo wannan. Kun gane illar? Yawwa, ka gane illar? Suka ce su suna da ma wani hadisi mai rauni, sun yadda. To shi wannan hadisi ne mara rauni akan shi, shi kuma wannan. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Muna yi. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Muna yi. Za a yi addu'a, za a yi taro a ce a buɗe da addu'a. Ai bid'a ce. Sai amma idan muna yi. Haka na je na ta bayanai. Na ce ayan bid'an ai da yawa. Yace amma su sai ba mu kalli nasu musu adalci ba. Eh, ya ce ba mu kalli nasu bid'a mun musu adalci ba. Mu kuma suna so su kalli namu bid'ar kuma su mana adalci. Yace ta ya za mu musu adalci?
Amma wannan shi ma ya ɗauki adalci ya tabbatar.
Na?
Ko shi ma ya faɗa ne kawai ya ɗauki adalci shi.
Kaman ya?
Ba sa ba suna cewa salatu salamu ala rasulillah. Suna faɗa akwai hadisi ma.
Eh.
Shi dai barin ya yi wa kanshi adalci ya tabbata suna yi ba babu asali ko ne.
A misali ai kaga ai alfasin da yawa ai. Alfasin da yawa ai. Idan wani akwai hadisi, wani alfasin ai babu hadisi. To irin sai dinga kawowa yake to ai kaza, ai kaza, ai kaza. Har ya an ce muna an ce taro. Ya to shi wa'azin kasa shi kuma ina ka samu misali. Wancan ana taron maulidi. Ina?
Daga magana na gane magana.
Eh, a ba dan garin nan ba ne fa, afwan. Eh? Ba shi ba ne wallahi. Shi ban ma san shi ba, dan wani matashi ne haka. Ba wannan abin nasu, wani matashi ne haka. Ya dan jima, ya kai shekara 2 ma ina ganin maganar tashi. Yake cewa wallahu yuhibbul adl. Allah yana son adalci. Ba a son ka dinga yana zalunci. Manzo Allah yake al-qudatu salasatun. Annabi ya ce alƙalai masu hukunci mutum uku ne. Uthaymin da yake sharhin wannan hadisin a cikin Fathu Jalal wa Ikram bi sharhi Bulughul Maram juz'i na 6 yake cewa al-qudatu, al-qadi ya ce yahtamilu al-imam, liman yana ciki, wal amiru, shugaba yana ciki, wal hakim, alƙali yana ciki. Yace kai wa man hakama bayna isnayn, ya ce da wanda yake tsakanin guda biyu kowa yana ciki. Yace wa kullu man istar'ahu Allahu ra'iyatan fa huwa al-qadi, duk wanda Allah ya daura wasu ƙarƙashin su yana musu shugabanci to shi ma yana ciki kawai. Yanzu matanka guda biyu kana ciki, yaranka biyu to za su yi faɗa ai, to kai ma kana ciki. An gane ai? Eh, alqudatu salas, ya ce masu hukunci mutum uku ne. Qadiyani fin nari, manzala ya ce alƙalai biyu suna ƴan wuta ne. Wa qadin fil janna, manzala ya ce alƙali guda yana cikin aljanna. Rajulun qada lin nasi ala jahlin fa huwa fin nari, mutum da yawa mutane hukunci da jahilci to ne a cikin wuta. Saboda yayi ginin wani abu da ya shafi mutunci ko ya shafi rai ko ya shafi dukiya ba da madogara ƙwaƙƙwara ba. An gane? Dole sai ya zama in dai ka shafi wannan su ne ɗan adam gaba ɗaya, ransa, dukiyarsa, mutuncinsa, shi ɗan adam ai. To sai ka gina wani abu na hukuncinka a kai ba tare da ilimi ba. To a lokacin ya ce za ka halattar da farjin da yake haramun ne. Kun gane illar? Idan ka halattar da farjin da yake haramun saboda jahilcinka, ya ce yanzu barna biyu ka yi, ka tabbatar da zina. Shine ka ɗaura wa ɗan wani wahalar, ka ɗaura wani wahalar ɗan wani kuma. Yi mana. Yanzu ɗan shege da ka tabbatar da farjin wata ga wani, ɗan shege ne ka ɗaura wani cewa shine babansa, ai ba ɗan shi ne ka ɗaura masa wahalar sa ai, tunda auren ma dama asali bai yi ba ai. An gane? Yace rajulun qadalin nasi ala jahali, mutumin da ya mutane hukunci da jahilci fa huwa fin nari, to yana wuta. Wa rajulun alima al, da mutumin da ya san gaskiya, wa qada bi khilafihi, amma sai ya saba, yayi hukunci da sabanin gaskiyar, fa huwa fin nar, yana wuta. Usaimin yake cewa a nan alima al, ya san gaskiya, ya ce wajibi ne a sanin gaskiyar da ya an ya kuna sami Allah la ra'ayin biha, ya zama gaskiyar jin ta a bakin alhasamain din masu husumar, ya zama jin gaskiyar kai maganar jin ta kai a bakin su ba abin da gairi idan ka ba. Eh, shi yasa alƙali idan ya ga rigima to ba a yarda ya hukunci da abin da ya gani ba, ba a yarda ba. In yanzu yana so ya shiga cikin interfering, sai dai ɗauki kesin ya tura gaban wani alƙali, shi sai je ba da shaida. Shi yasa manzo Allah yake cewa innakum taktasimuna ilayya, kuna iya rigima ku zo gabana. Annabi yake cewa fa yakuna ahadukum alhanu min ahadin, ɗayan ku ya zama ya fi ɗaya zaƙin baki. Kaga manzo Allah sai ne cewa da me manzo Allah zai hukunci? Da maganar da suka yi, da maganar da suka yi. Da haka manzo Allah yake cewa kada in ga na ɗauki haƙƙin wannan bashi hali ba nashi ba ne. Manzo Allah ya ce wallahi sani wuta na bashi. To wannan Idan ya san gaskiya ya saba mata, ya yi hukunci da ƙarya, to yayi zalunci, dan wuta ne. Amma malamai a nan suka ce ana cire al-mukrihu, jumhur suka ce ana cire wanda aka tirsasa mishi, aka ce idan baka hukunta a fili kaza na wani ba ne, wallahi sai mun kashe ka. Ya zama rayuwar shi tana ciki. To yanzu wannan faman durra ghayra baghin wala adin fala isma alaihi. An gane? Tirsasa shi aka yi, ba da laifi. Amma ya zama yana da ikhtiyar. An gane? Haka ne malam fiqh suka ce zama kana da ikhtiyar, kana da zaɓi kayi ko kar kayi, ba wani tilasti, ba wani haɗari, ba wani
Ba a shi ba ne malam, in kuma aikin shi ne.
Kamar ya?
Ce idan ka yadda kai hukunci akan kaza, ka bar aikin.
A bakacin aikinka. Eh. To a nan ana iya dubawa a ga a ba ma manzon sha lillahi a wata, wato abin da malamai suka faɗa kamar Uthaymeen wannan magana cewa ana duba shi mutumin ne da kuma shi aikin. Akwai mutumin da idan ya bar wannan aikin da kuma irin abin da zai hukunci a kai ɗin, afwan, eh haka ne, dan tambaya aka bai a hashiya, abin da zai yi hukunci a kai ɗin, ya ce abin da ya shafi keta alfarma ne, to ya bar aikin. Inda ya misali zai halartar da farji, ya bar shi. Zai taɓa jini, ya bar shi. Zai taɓa dukiya, ya ce to ya bar aikin din dukiyar wani, rayuwar wani ce, rayuwa ce ai. Akwai wanda idan ka hukunta a ƙwace dukiyarsa, ka kashe, mutuwa zai yi. Kai dan ka rayu kuma ka kashe wani, to gwanda kai ka haƙura ka mutu don wani ya rayu. An gane sannan? Amma ya ce ma siwa hada, duk abubuwan da ba wa'annan ba, ba wa'annan ba, ya ce kana iya ka yanzu misali kamar ba a halatta farji ba, ba halatta mutunci ba, ba halatta dukiya ba, zubar da kaza ba. An gane? Wani abu ne na hukuk kuma wanda yake da shin har ma yake cewa idan aka samu misali kan mutane guda biyu suna da rigima akan wani fili, misali suna rigima akan fili, ce farko abin da ya kamata ka yi shine ka duba waye a ciki a babin as-sulhu. Ai sulhu babu iltizam, babu ilzam a cikin sa. A hukunci, hukum shi yake da ilzam ai. Yace kana iya kai hukunci ka haƙura ka danne wani dan ka taimaka wani saboda wani da ya gani babun sulhu. Yace yanzu alƙali a nan ba yana aikin alƙali ba ne, yana aikin mai sulhu ne, wa sulhu khair. Sai ya ce riga alƙalancin ya je a gefe, sai ya ce zan muku sulhu. Kai yaro, ana kana ta rigima da tsohon nan akan wannan filin, na ga plot ɗinka uku ne, eh, shi kuma nashi kwata ne, ya ce kafa 10 na nashi ne, eh, ka haƙura ka bashi ko da na yaron ne. Ana akwai zalunci ai, amma ga babu wani abu da zai taɓa irin wani abubuwan da muka lissafa wanda zai iya kaiwa zuwa ga halaka ai ko. Wa rajulun alima alhaq wa qada bihi fa huwa fil janna. Manzo Allah ya ce da mutumin da ya san gaskiya kuma ya aiki da gaskiyar, manzo Allah ya ce yana cikin gidan aljanna. Sai mu tsaya nan insha Allah ta'ala, ranar ta sai mu dora ku.